Kai, wai dama ashe wannan Alasan Ado Doguwan ashe dama wai dan ƙauye ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ƙarya kake. Abinda na ji wasu suna ta faɗa kenan a social media. Akwai wanda na ga ya kafa hoton bidiyon sa yana ta faɗan maganganu marasa daɗi. Abin nan bai min daɗi ba. Na ji haushin abin da wannan ya faɗa. So ina so in kira ga mutane, ku tsaya ku saurari abin da zan faɗa. Da farko dai, wannan Alasan Ado Doguwan da kuke ganin shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya san me yake yi. Kuma a wannan satin yana ɗaya daga cikin wanda ya baza capacity ɗin shi a cikin social media. Kuma ina so in gaya muku wani abu ku ji. Ni yanzu kun ga yanzu na koyi wani babban darasi daga Alasan Ado Doguwa, yanda zan ringa firgita makiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya tashi hankalin makiyansa, domin wannan capacity da ya buga, wallahi ba duk yaro ba. Kuma ina so ku sani wannan, kafa ku manta fa, muna 2025 ne. Kuma yanzu wani hanya we are going to 2026 ya tunda yanzu kusan wata nawa ne za mu shiga 2026. So wannan wani hanya ne wanda Alasan Ado Doguwa ya ɗauko, yake so ya isar da saƙonsa, kuma ya riga ya isar. Sannan na biyu kuma wata hanya ne da yake ya ɗauko wanda zai gyara harkar siyasarsa. Domin bari gaya muku wani abu ku ji fa, yanda kowa yanzu yake ƙoƙarin, malamai da sauran mutane suke ƙoƙarin su baza capacity, su tara followers da sauransu a social media, to fa shi ma fa yanzu fa ya ɗauko wannan hanya, kuma mutane sun gane shi kuma sun gane account ɗinsa. Sannan na biyu, Alasan Ado Doguwa, ni na sha ganin bidiyon sa ya shiga London, ya shiga America. Ba wannan shine fa na farko fa. Domin mutane a yanda suke tunanin wannan abin da kuka ga yana yi, yana jujjuya, yana tafiya ɗaya bayan ɗaya, wasu a tunaninsu cewa bai taɓa zuwa Ingila ba. Wallahi ya sha zuwa ba ɗaya ba biyu ba, ya sha zuwa ba ɗaya ba biyu ba. Kuma kun san me ya burge ni? Inda ya burge ni, da ya ce iyayensa sun tura shi makarantar zamani, makarantar boko kenan, ya kuma je makarantar addini, kuma abin da suka tura shi ya tsaya ya yi abin da suka tura shi. Sakamakon akwai wanda iyayensu za su tura su je makaranta, in suka tafi shaye-shaye da iskanci kawai suke. Alasan Ado Doguwa, wallahi ni kai na cizo, wallahi ni ma ka cije ni, ka ganna min cizo. Ina gaya ma, akwai wani taku da kai, akwai wani juyawa da kai, ka gane, akwai wata juyawa da kai a cikin wani hotel, kana juyowa kawai, juyowar da kai ɗin nan kawai sai na kai karo da apple kawai, na kawo wani ɗauko shi kawai, ka wani gutsure shi, kana gutsararsa ka wani taku haka irin, kun gane yawa ka ni fa ba na gajiya da kallon bidiyon nan fa. Bari ma gajiya ƙara kallon bidiyon nan. Na ga bidiyon nan kuna gani. Gaskiya abin da nake so shine zan samu ku bidiyo, akwai firar da ake da shi, za ku ji bayanai ma daga bakin sa. Wannan shine, ni ba zan ɓoye muku ba, aka ce yau kai ɗan siyasa ne ko, so ya kamata a ce ka zama na kowa, ka iya hudda da mutane. To wannan yana ɗaya daga cikin irin iya hudda da Alasan Ado Doguwa ya nuna wayewarsa, shi ya wayayye ne, kuma iyayensa sun bashi tarbiyya. Kai, ka cije ni kawai, ni an ci an tashi kaina kawai, an tashi kaina, an tashi kaina wallahi. Bari ku ji bayani daga bakin Ado Doguwa.
Na daɗe ina zuwa London. Yanzu akan passport ɗina ma da sai nuna maka ina da visa ta shekara 10 ne cir. Wallahi al'azimu, na zo Ingila da London ya fi sau 15, ya fi shurin masaki. Na je America, na je Middle East, ko kwana-kwanan nan daga Dubai na dawo. Ni ba bakon zuwa Turai bane ko bakon zuwa ƙasashen waje. Saboda haka na zo Ingila ina yin wannan hotunan ne kawai domin irin wato na yi walwala, na wataya, na nuna wa 'yan jihar Kano makiyana da wadda suka fito Doguwa da Tudun Wada makiya cewar gani dai ni ne nan wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, da an ƙi da an so, Allah ya yarda. Kuma kar ka manta fa, ɗan jarida ne ni, na karanta public relations, ina da master's degree in public relations. Na san ta yadda zan aika sako ga masoyi, na san yadda zan aika sako ga makiyi ya ji haushi. Kuma na yi imani wannan saƙon da na aika ina nuna wa 'yan adawa ta daga jihar Kano da makiyanmu na siyasa a ƙananan hukumomin da na fito, ga na a London, wallahi abu ne da ya kai sako na daidai. Ai abin da zan gode wa Allah Buhari shine da Allah ya sa iyayena ya ba su hikimar da duk ƙauyanci na sun kai ni makaranta, na yi karatun zamani, na yi karatun addini, kuma gogewa ta wajen mu'amala da duk wani wanda yake jin harshen Turanci ta fi ƙarfin wani mutum ya dariya a kanta. A yau ina alfahari ina cikin 'yan siyasar kaɗan da suke jihar Kano da za su iya shiga ko'ina a duniya su yi bayani da harshen Turanci ba tare da an yi musu dariya ba.
Ka ji maganar gaskiya. To ani wannan interview ma an tashi kaina. Wallahi tallahi an tashi kaina. Ka ji maganar gaskiya.